Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Pastor Elijah Ayodele ya yi martani bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shirya shigar da shi kara kan zargin ɓata suna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Jagoran cocin Evangelical Spiritual Church da ke Lagos, Pastor Elijah Ayodele, ya yi magana kan barazanar Rabi'u Musa Kwankwaso. Pastor ya musa zargin ɓata suna da tsohon gwamna Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi masa. Da yake martani ta bakin mai taimaka masa wajen yaɗa labarai Osho Oluwatonsi, Ayodele ya ce bai taɓa nufin ɓata sunan Kwankwaso ba, kamar yadda The Guardian ta rawaito. A cikin wata wasiƙa da lauyan Kwankwaso, an zargi Ayodele da yaɗa wani wa'azi kan kai tsaye wadda a cikin yayi tambaya kan hancin gaskiyar Kwankwaso da Peter Obi. Lamarin ya biyo bayan barazanar da Kwankwaso ya yi na shigar da karan neman diyya naira biliyan 10, abin da ya bayyana a matsayin kalaman ɓata suna. An bayyana Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, kuma kalaman da aka dangantawa malamin sun haifar da cece-kuce. Ya bayyana cewa abin da ya faɗa wahayi ne kawai, kuma ba wani suka kai tsaye ba ne ga Kwankwaso ko wani ɗan siyasa. Ayodele ya ce sakonninsa suna fitowa ne daga Ubangiji, ba su da alaka da wata matsala ko saɓani ko da tsohon gwamnan. Ya ce, "Na fahimci cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zargin cewa na yi masa kalamai mara kyau a cikin sabon bidiyo da na yi." Faston ya kara cewa manufar wahayinsa ba ta taɓa kasancewa da ɓata suna, cin mutunci ko hari ga wani mutum ba. A cewarsa, yana magana ne bisa abin da ya karɓa daga Ubangiji, kuma ba ya yi hakan saboda wata manufa ta kai ba. Malamin ya ce bai taɓa haɗuwa da Kwankwaso ba, kuma babu wata matsala da ke tsakaninsu da za ta sa ya kai masa hari, in ji The Cable. Ya bayyana cewa yana girmama Kwankwaso kamar yadda yake girmama sauran mutane, kuma wahayi da yake yi ba su dogara da son rai ba. Ayodele ya nuna takaicinsa kan yadda aka juya kalamansa a matsayin yunkurin ɓata suna tsohon gwamna maimakon saƙon wahayi. Ya ce an nemi karin bayani daga gare shi tun farko da ya bayyana abin da yake nufi, kuma an fahimci cewa bai yi da nufin ɓata suna ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.